أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na kowace rana a lamba ta MTN. Ita kuma lamba ta Zain za ka iya kira tun daga ƙarfe 9 na safe har ƙarfe 9 na dare, ko kuma ka tura mana saƙo a wannan lamba ta mu ta MTN. Mu za mu ce ka kira bi iznillahi rabbi. Kuma a yi haƙuri kar a ga ba a ce ka kira ba, in Allah yadda za a ce ka kira. Allah shi datar da mu, ya ɗora mu bisa daidai, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya haɗa mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri, ya sa mu gama da duniyar lafiya. Amin summa amin. Masu kallon mu, ina muku fatan alkhairi, kuma muna jinjina muku da saƙonni da kuma gaisuwa da addu'o'i da kuke yi, musamman abin da ya shafi wannan tasha ta Tilawa TV da kuma samun ƙaruwa da ake ta tayi, ake ta tayi a wannan gida mai albarka. Mun gode, mun gode, babu wanda zai saka muku sai Allah Subhanahu wata'ala, kuma shi ne mai sakamakon wanda ya fi kowanne sakamako. A yi haƙuri, a ce mana uzuri. Bayani na a wannan rana shine dangane dai da abin da ya shafi auratayya. Wancan karan na yi magana ga bayan Allah da Allah ya jarabce su da lalura, don duk ciwo da ka gani jarabawa ce, kuma ka roƙi Allah ya baka ikon cin jarabawar. Ba wai Allah bai son ka ba ne, ba kuma Allah ya fi son wane ba ne kai aka ɗoro maka. Jarabawa ce, sannan kuma kankaran zunubi ne. Amma ya danganta ga yanayin da lalurar ta zo da kuma yadda aka yi sakaci ko kuma aka yi shigegeniya akan gayyato ita wannan matsala alhalin kana sani. Sai ka shiga wancan babin na wala tulqu bi aidikum ila tahaluka, kar ku jefa kanku a halaka kuna gani. So lalura wadda ita ce muka sani akan sauko da ita ta samu bawa, ita ce lalura ta wato sida, wadda ake kiranta da HIV, wadda take kama mutum. A wancan lokacin mun yi bayani, kuma yanzu za mu ƙara. Ba abin kunya ba ne, ana ba da magani. Wasu masu shan masu sidan ma sun fi ka lafiya a jiki wallahi in ka gansu, saboda me? Sun kiyaye dokoki da kuma tsari na magani da aka ɗaura su a kai. To amma sukan zamanto abin kyama musamman a cikin al'umma ba, duk da yanzu abin ya buɗe, an fara gane cewa ba lallai sai mutum ya yi saduwa da mace sannan zai iya kamuwa da wannan cuta ba. Akwai hanyoyi daban-daban. Sai ka ga idan aure ne ya mutu, wata ma budurwa ce ba auren, wata kuma ta yi auren. Muka bullo da tsarin cewa in kana da wannan matsala, kana son a sama maka mace mai da wannan matsalar, to za a haɗa ku, sai ku je ku yi test a ga CD4 count ɗin kowanne yadda yake, ta yadda za ku iya yin aure, sai ku je ku yi aure. So an kawo min gayyata, suna tambaya, mata na tambaya na, maza na tambaya na. Na faɗaɗa, na ɗan yi tsokaci a wani bidiyo, to yanzu na faɗaɗa. Duk namijin da yake da HIV yake son mace mai HIV, to sai ya tuntuɓe mu. Haka macen da take da HIV tana son namiji wanda yake da wannan lalura wanda za su iya aure, sai a tuntuɓe mu a lambobin da muke badawa. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala, waɗannan bayin naka da masu wannan lalurar ta HIV da wanda ba su da shi, duk matan da suke ce mana suna son aure ko mazajen da suke ce mana suna son aure, Allah muna roƙonka ka ba su mazaje na gari, wanda masu amana, wanda suka san darajar aure, wanda za su riƙe su amana, wanda za a ce aure ne na ibada, ba aure na al'ada ba, ba aro na kyale-kyale ba, aure na ga wancan yayi koko sai an sai min kaza, na ga wancan da waya ko sai an sai min mota. Ba irin wannan auren muke magana ba.
Aure na ibada na wanda neman aljanna ake da shi. To wannan shine nasiha ta a yau. Duk wanda ta san tana da HIV kuma tana son aure, to ta yi mana magana. Wanda ya san yana da HIV yana son aure ya mana magana, za mu haɗa shi. Suna nan in Allah da sai ku je ku duba a yi muku gwaji ku a ga za ku iya aure ko ba za ku yi ba. Wannan shine. Kuma kar ka turo namba, kar ki turo namba ki ce kina son aure ki ji shiru. Na sha gaya muku bincike muke yi, sai an yi haƙuri. Al'amari na aure abu ne mai girma. Al'amari ne wanda ake so a samu lada ba a samu zunubi ba. Kuma shi kanshi auren ginshiƙi ne neman lada. Saboda haka duk abin da aka ce na neman lada ne to ana taka tsantsan domin a ga ina ne halak take, ina ne haram yake, sai a kauce mishi. Wannan kar ku ga dukkan ku da wanda suke lafiyayyin da waɗannan ɗin, kar ku ga kun turo lamba kun ji shiru. A'a, muna nan muna bincike. Idan muka ga wanda ya dace za mu haɗa ku da su. Allah shi datar da mu ya warkar da mu, ya sa mu gama da duniya da lafiya, ya sa mu gama da iyayenmu lafiya, wanda kuma iyayen suka riga mu gidan gaskiya. Allah ka haske cikin kabarinsu. Muna muku fatan alkhairi, Allah ya muku albarka duk inda kuke a duniya. Muna godiya. Kana manta da subscribe da sharing da comment. Masalam.